Halin da muke ciki na al'umma kenan, babu tausayi da juna. Bal ma ba wai ka shiga cikin damuwa ba, fatan kake yi dan uwanka ya shiga cikin damuwa. Bal ba ma wai ka damu da damuwarsa ba, ƙoƙari kake yi ka sa shi cikin damuwa, fata kake yi ka ga ya shiga cikin damuwa, fata kake yi wani abu na musifa ya same shi. La haula wala quwwata illa billah. Ba ma son juna da ci gaba, fatan sharri muke wa juna. Shi yasa a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli na Ibn Abdulbarr, Fudail bin Iyad rahmatullahi alai yake cewa duk mutunan da ya ƙwalla Faransa da yin shugabanci, ya ƙwalla Faransa, ya kwaɗaitu da yin shugabanci, sai ya kamu da cutoci guda huɗu. Yake cewa na farko, sai ya kamu da cutar hasada. Na biyu, da ƙiyayya wadda ba gaira ba sabat, ya rinka ƙin mutane. Na uku, zai rinka ƙididdiga na gano aibin mutane, zai rinka bincike da bin ƙididdiga na ina mutane suke da aibi, ina wane suke da aibi. Bal in bai samu ba, shi zai ƙirƙiro aibi ko illa na ya ɓata wannan mutumin. Na huɗu, yake cewa zai rinka kyamar ƙyashin a ambaci alkhairin wani. Yau ƙoƙari muke yi mu ga ɗan uwanmu ya ci baya. Galibi a halin da muke ciki kenan, ba ma son juna da ci gaba. Wannan kuma akwai shi a ko'ina, a cikin malamai, a cikin ɗalibai, a cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan kasuwa, a cikin mutane gama gari, ko'ina sai ka samu akwai cikin wannan matsalolin da suke faruwa cikin al'umma. Ɗan uwanka ne zai samun ci gaba, ka shi baƙin ciki, ka shi haushi. Fas'alullaha min fadli. In ka ga ɗan uwanka ya samu, kai ma ka roki Allah ya masa falala, Allah ya baka kai ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su masu imani wajen tausan juna, wajen ƙaunar juna, wajen tausaya ma juna da son juna da rahama da juna, sai Annabi siffanta kamar gangan jiki ce guda. In hannu ya kamu da ciwo, gaban jiki duka za su kamu. Sannan kuma mutum ya gaza barci cikin dare.